Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Daga ƙarshe sai da suka koma asibiti. Bayan kwana 2 Sadiq ya samu sauƙi. Baba ya umarci Musa ya ɗau matarsa. Ajuwa ta sha kuka kamar wata amarya, sai da Inna ta zage ta tas kafin ta yi shiru. Haka dai ta koma gidan Musa ta ɗaura daga inda ta tsaya. Bayan wata ɗaya Inna tana zaune a ɗakin Baba tana kallo ita da Aisha. Baba ya shigo kamar an jeho shi ya miƙa wa Zainab takarda ya ce, "Rubuta min saki ɗaya a nan." Cike da mamaki suka bi shi da kallo. Inna ta daka mata tsawa ta ce, "Ba magana ake miki ba, kin yi shiru." Inna ta ƙwace takardar ta miƙa wa Aisha. Kamar wasa Baba yana faɗa tana rubutawa. Lokacin da Inna ta ji wanda za a saka abin bai yi mata daɗi ba, domin ba ita ce a gabanta ba, saboda ta riga ta gama da ita, ba ta da wani amfani yanzu, amma duk da haka yanzu za ta yi sabuwar ɗamara. Baba ya karɓa ya fita. Inna ta yi dariya, Zainab har da rawa. Aisha jikinta ya yi sanyi. Haka kawai ta ga rashin dacewar abin da ta aikata. Baba ya shiga ɗakin Asiya ya ajiye mata inda za ta gani ya fita ya koma kasuwa. Inna tana ta zuba ido ta ga wucewarta amma shiru bata ganta ba. Asiya bata fito ba sai bayan la'asar. Ta zauna a falo tana waya da Saratu akan ta zo ta yi mata wainar fulawa. Bayan ta gama wayar ta ajiye ta kwanta, hannunta ta ji ya taɓa wani abu. Ta miƙa hannu ta ɗauko takarda ta gani ta buɗe ta karanta. Murmushi da hawaye ya zubo mata lokaci ɗaya. Ita wallahi ba ta yi baƙin ciki da wannan sakin ba, domin ta gaji da zaman da bata san amfanin shi ba. Ya jingine ta kamar ba matarsa ba. Ga rashin mutuncin 'ya'yan shi, masifar yau daban na gobe daban. Ganin tunani ba zai fishe ta ba ta miƙe ta haɗa kayanta. Sallamar Saratu ta ji a falo ta ce, "Yauwa, don Allah shigo ki taya ni haɗa kaya." Saratu cike da mamaki take kallon yadda take loda kaya a cikin akwati kamar wanda za ta yi hijira. Tana shirin tambayar ta abin da ya faru ta miƙa mata takarda, tana ci gaba da haɗa kayanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Saratu ta faɗa hawaye yana zubowa daga idonta. Asiya ta yi murmushi tana dafa ta. Wallahi farin ciki nake yi da wannan sakin, domin baki san irin rayuwar auren da nake yi a cikin gidan nan ba. Ƙarshe Asiya ce take rarrashin Saratu. Ko da suka gama haɗa kaya ba su fita ba, sai da suka kira yayan Asiya ya turo musu babbar mota. Gaba ɗaya suka kwashe kayansu ba su bar komai ba. Asiya ta fito ta shiga ɗakin Mami suka gaisa sannan ta yi mata sallama. Ta nemi yafiyarta. Yusra har da hawaye domin sun ɗan saba, duk da cewar gaisuwa kawai yake haɗa su amma Asiya ba ta da matsala. Ki ƙara dagewa a kan 'ya'yanki, kuma ki daina barci, domin yanzu sharrin da ke bibiya na zai koma kanki da 'ya'yanki. Asiya ta faɗa tana fita daga gidan gaba ɗaya ita da Saratu. Inna tana tsakar gida tana waƙe-waƙe ita da Zainab. Mami jikinta ya yi sanyi, kuma lamarin gidan ya ƙara fara ba ta tsoro fiye da yadda yake ba ta. Malam ya kira Baba ya sanar da shi bikin da za a yi a cikin danginsa, kuma ya roƙi alfarmar idan ba zai samu zuwa ba ya tura iyalan shi ko mutum ɗaya ne. Baba ya faɗa mashi babu damuwa zai tura su. Ana saura kwana 3 biki Zainab da Aisha suka tafi Kano, duk da cewar Aisha ba ta yi niyyar zuwa ba, amma Inna ta matsa mata sai ta je. Ita haka kawai take jin gabanta yana faɗuwa. Sun sauka a Kano an yi ƙauyawa an yi kamu duk wani ibin da su aka yi. Bayan kwana ɗaya suka shiga dangi na kusa da nisa. Saurayin Zainab yake kai su duk inda za su je. Aisha ba ta je gurin mahaifiyarta ba ko maganar ma ba ta yi ba, duk da cewa lokacin da suka je gurin Malam ya faɗa mata ta yi ƙoƙari ta ziyarci mahaifiyarta, amma ba ta je ba. Ranar da suka fita ya kai su gurin shaƙatawa. Guri ne na musamman babu hayaniya. Aisha tana zaune ta saka ƙafafu a cikin swimming pool tana wasa da ruwa. Ta zo miƙewa santsi ya ɗebe ta za ta faɗi ta ji an riƙe ta har ta rufe ido tana jiran ta faɗa ruwa. Ta ji an riƙo ta cikin sassanyar murya ana yi mata sannu. Ta buɗe ido ta kare mishi kallo. Chocolate colour yana da saje babu laifi yana da kyau daidai nashi. Ta yi mishi godiya ta yi gaba. Yana ta magana ta yi banza da shi. Gurin Zainab ta nufa domin su wuce gida. Tashin hankali Zainab ta gani kwance a jikin saurayinta hannun shi yana cikin rigarta. Ita kuma tana danna waya tana cin chips. Aisha ta koma da sauri tana dafa ƙirji. Sallama ta yi sannan ta shiga gurin da sauri Zainab ta miƙe tana gyara riga. Aisha ta yi kamar bata ganta ba suka tafi. Wannan saurayin har gida ya bi Aisha ba tare da ta sani ba. Bayan tafiyar Zainab da Aisha Inna ta zaunar da Baba ta ce mishi, "Ina zargin Aisha tana yawo." "Ban gane tana yawo ba." "Tana yawo ko suna yawo ai na ga tare suke da 'yarki."
Baba ya faɗa da mamakin zancen da ta faɗa. Inna ta ce idan sun tafi makaranta ba ta zuwa, kuma wani lokacin tana fita ban san inda take zuwa ba. Kowa ya san daidai gwargwado ina iyakar ƙoƙarina. Dalilin da ya sa na faɗa maka domin kai ma ka saka mata ido, kar wani abu ya zo ya faru ka ga laifina. Daga haka ta miƙe ta ba shi guri. Washegari suka dawo da tsarabar Kano. Tun da suka dawo Aisha ta fahimci akwai matsala. Inna ta canza mata gaba ɗaya. Idan ta gaishe da Baba sai ya rinƙa ɗaure mata fuska. Kwanansu 2 da dawowa Inna ta tura Aisha maƙota karɓo kuɗin adashe. Amma kafin ta tafi ta faɗa mata idan bata bayar da kuɗin ba ta ɗauko mata abu mai amfani. Kar ta yarda ta dawo haka babu komai. Aisha, ke ma naki sharrin yana biye da sawunki. Ko da Aisha ta je gidan bata samu komai ba, ta yi wa matar rashin kunya. Mijinta ya mammare ta, ta fito tana faɗin, "Allah ya isa ban yafe ba, mugu kawai matsiyaci." Tana tafe tana share hawaye. Ta faɗa wa Inna yadda suka yi, ta yi dariya tana cewa, "Mai yasa baki zagi uban baban shi ba?" Karon farko da Aisha ta ji wani iri a cikin ranta, domin duk uwa ta gari ba ta saka 'ya'yanta zagin babba. Amma bata nuna ba, ta ci gaba da harkokinta. Da daddare Baba yake faɗa musu ya yi wa Aisha miji, Hamisu mai sharar kasuwa, ya ba shi aurenta kyauta duniya da lahira. Da farko Aisha bata fahimci abin da yake nufi ba har sai da ya ƙara faɗa ta fasa ihu tana cewa, "Na rantse da Allah ba na son shi, wallahi ƙazami ne." Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Amma Baba ya dage, Inna tana ta rarrashinta akan ta yi wa mahaifinta biyayya. Aisha ta tayar da hankali ba ta da aiki sai kuka. A ɓangare ɗaya Inna take ƙara zuga Baba a kan lamarin. Aisha ta samu kakanta da maganar, ita kuma ta kira Baba ta yi mishi maganar, ya janye maganar aurar da ita har sai ta gama karatu. Baba ya faɗa mata abin da ya sa ta ji numfashinta yana neman ɗaukewa. Ƙarshe ita ma ta goya mishi bayan ya aurar da ita kawai, kafin ta janyo mishi abin kunya. Aisha ta samu 'yan uwan shi na cikin Kaduna da maganar, sun yi alƙawarin tsaya mata a kan maganar. Bayan sallar azahar suka samu Baba a gida da maganar, shi kuma ya kira Inna, Zainab, Aisha, Khadija. Baba ya ce wa Inna ta maimaita abin da ta faɗa mishi. Babu kunya ba tsoron Allah ta faɗa kamar yadda ta sanar da shi a baya. Aisha cike da mamaki take sauraron ta. Khadija ita ma ta bayar da shaida har da cewa an taɓa kama ta a cikin hostel ɗin makaranta ita da saurayinta. Malamin ya kira mu ya faɗa mana mu yi mata faɗa ta natsu. Idan ya ƙara kama ta zai zo gida ya sanar da halin da take ciki, sannan ya kore ta. Aisha ta ƙame a zaune tana sauraron lamarin da ya fi kama da wasan kwaikwayo. Ba ta ƙara shiga cikin mamaki ba, sai da Zainab ta fara magana. Tun da muka sauka a Kano ban ƙara sa ta a idona ba, sai ranar da za mu tafi ta ce in same ta a wani guri. Ko da na je a hotel na ganta ita da saurayi, ni ban san a inda take zaune ba sai ranar, domin mun rabu da ita za ta je gurin mahaifiyarta. Inna ta fashe da kuka tana cewa, "Mai yasa za ki yi min haka? Wannan ai sai ki ja min zagi a ce na kula da 'ya'yana na kasa kulawa da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, yaushe kika zama haka?" 'Yar ɗakin gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Baba kuwa ji yake kamar ya tashi ya rufe ta da duka sai ya ga ba ta motsi. Daman su uku ne suka samu Baba da maganar, duk da cewar sun saurari abin da aka faɗa, amma ba su yarda ba, domin sun san wace ce Inna. Haka suka tafi Baba yana jaddada musu maganar aure yana nan. Kowa ya watse banda Aisha tana zaune a gurin ta kasa ko da ɗaga yatsa. Tunani take yi daman abin da Inna take saka ta aikatawa ba ta ƙaunar ta ne, daman ta raba ta da mahaifiyarta domin wannan ranar. Mami tana gefe ta zama 'yar kallo, duk da cewar ta san duk abin da yake faruwa, amma ba ta nuna musu ta san komai ba. Ita wallahi lokacin da aka faɗa mata ba Inna ba ce ta haifi Aisha, tun daga lokacin ta fara tausaya wa yarinyar, domin duk wani rashin mutunci ita ce take sakawa, ba ta saka 'ya'yanta duk wani mummunan aiki ita ce a farko. Mami ta yi sallama ta shigo, Aisha ta ɗago ido ta kalle ta. Mami sai da ta tsorata da yadda ta ga idanuwanta, domin babu fari ko kaɗan a cikin idon. Aisha ta miƙe za ta zo gurin Mami ta yanke jiki ta faɗi. Daman firiyad take yi kuma ta shiga firgici. Sanadiyyar wannan yanayin da ta shiga jini ya tsinke mata, duk da cewar ba wai jini ne mai yawa ba amma dai ya fi ƙafafuwanta yana ci gaba da fita a hankali. Mami ta fita hankali tashe ta nufi ɗakin Inna, sai dai maganar da ta ji suna tattaunawa shi ya dakatar da ita. Daman na jima ina jin haushinta.
Kowa son ta yake yi har a cikin makaranta. Idan kika ga samari sun kula mu to ba tare da ita muka fita ba. Khadija ta faɗa tana jin daɗin abin da ya faru. Zainab ta ce, ke naki mai sauƙi ne. Ni fa duk saurayina idan ya ganta sai ya ce min wallahi ita yake so. Kuma lokacin da muka sauka a Kano baki ga yadda take runguma samari ba. Shegu ka rasa mai suka gani a jikinta da suke rububinta. Tana raba musu jiki kyauta, ba dole su yi rububinta ba. Ai ko a kasuwa abu mai arha ya fi samun kwastoma. Inna ta faɗa tana jin ta sauke nauyin da ya jima a cikin ƙirjinta. Mami ta koma jiki a sanyaye ta kira wayar Baba ta faɗa mishi. Ya ce wallahi ba zai kai ta ko kemis ba. Allah ya sa mutuwa ta yi kowa ya huta. Cike da takaici ta yanke wayar za ta koma ɗakin ta hango Inna ta fito. Tana kiran sunayen 'ya'yanta tana salati. Dukkaninsu suka fito. Inna jiki yana rawa ta ce, Aisha ta yi ɓari. Dukkaninsu suka zaro ido, domin su da kansu wallahi sun san Aisha ba ta bin maza. Hasali ma ba ta yarda da fira a cikin motar saurayi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga baiwarka nan ka ba ta mafita. Mami ta faɗa tana jin zuciyarta kamar ya fashe. Ko ba komai ita ma uwa ce kuma tana da 'ya'ya. Wallahi yanzu Aisha tausayi take bata domin ta san babu mai fitar da ita sai Ubangiji. Inna ta kira Baba ya maimaita mata abin da ya faɗa wa Mami. 'Ya'yan suka ce Inna ta kai ta asibiti amma ta ƙi, ga shi sun zuba mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Saboda rashin imani suka tafi suka bar ta a wurin. Mami ta kira Ismail ta ce don Allah idan babu damuwa tana son ganin sa. Ba a jima ba ya ƙaraso, ta leƙa tsakar gida babu kowa ta fito da sanda. Yusra ta biyo ta suka kama Aisha suka fita da ita zaure. Ismail ya karɓe ta ya saka a mota. Mami ta roƙi alfarmar ya kai ta asibiti. Har suka fita suka dawo babu wanda ya gansu. Mami lamarin ya ƙara ba ta tsoro. Aisha da take tare da su sharrin su ya bibiye ta, ballantana kuma ita da suka tsana ba sa ƙaunar ganinta a cikin gidan, ya zama dole ta ƙara taka tsantsan da kulawa. Mami, ina alfahari da uwa irin ki, mai mayar da sharrin da aka yi mata zuwa alkhairi. Yusra ta faɗa tana kwantar da kai a jikinta. Mami ta yi murmushi ta ce, shi yasa nake so ki rinƙa koyi da ni a cikin rayuwarki, ki mai da ni madubin dubawarki a kowane lokaci. Za ki yi alfahari da hakan. Yusra ta yi shiru tana ƙara jin ƙaunar mahaifiyarta har cikin zuciyarta. Hospital private ya kai ta, ana gama treatment ɗinta suka ba ta gado. Daman asibitin ba a zuwa da mutane, suna da kulawa sosai. Ya fito ya kira Mami ya faɗa mata sannan ya wuce gida ya faɗa wa Hajiya. Ta sa 'yar aiki ta dafa abincin da za a kai asibiti. Baba sai bayan magariba ya dawo, kamar yadda ya saba. Ɗakin Inna ya shiga, suna zaune ana fira ana taɓawa. Duniya sabuwa. Daman girkin Mami ne, bai jima ba ya fita zuwa ɗakin shi. Ya samu ɗakin sai ƙamshi yake yi, an gyara ko'ina tsaf. Yana ɗaya daga cikin dalilin da Baba yake ƙara ƙaunar Mami. Akwai tsafta da kwalliya ga ƙamshi kamar 'yar Maiduguri. Baba ya zauna ya ci abinci ya ƙoshi sannan ya yi wanka. Suna cikin fira da Mami ya miƙe kamar an tsikare shi ɗakin Inna ya shiga. Suna zaune yanda ya bar su ya ce, ina Aisha? Aka fara kallon kallo tsakaninsu. Inna ta yi ƙarfin halin cewa tana kwance a ɗakinka, a nan muka bar ta. Ban gane tana kwance a ɗakina ba, wannan ai maganar banza ne. Baba ya faɗa yana jin bugun zuciyarsa na neman tsayawa saboda tashin hankali da fargaba. Inna ta rasa bakin magana. Ta miƙe ta fita hidimarta. Hadimanta suka take mata baya. Ko da suka duba ɗakin Baba, Mami ce kaɗai tana danna waya. Inna ta lailayo ashar ta maka mata. Baba ya daka mata tsawa ya ce, wallahi duk inda kika kai ta sai kin fito da ita. Uwar arziki ne 'yarta tana yawo bata sani ba? Ko da kika nuna baki san tana yawo ba wallahi ban yarda ba. Shi ne yanzu za ki ɓoye ta ko? Dalla malam dakata. Wace ce uwar nata? Wai kana nufin ni ce na haifi 'yar iska tambaɗaɗɗiya a cikina? Allah ya tsare ni taɓewa. Don haka ka je ka nemo inda ta tafi tun dare bai yi maka ba. Ka gan su? Ta nuna yaranta ta ci gaba da magana. Su kaɗai ne yaran da na haifa, ni ban haifi 'yar iska mazinaciya ba. Mami da ta ji kalmar ya yi mata nauyi ta dafa kai ta ce, A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Ubanki shine shaiɗan amma ba ni ba. Inna ta faɗa tana mayar da hankali gurin Mami. Daga ƙarshe ma ta nemi mayar da rikicin kanta. Mami ta juya mata baya domin kwana biyun nan ba ta da isasshiyar lafiyar da za ta iya tsayawa tashin hankali. A daren nan dukkansu babu wanda ya rintsa. Mami ce kaɗai da.
'Ya'yanta suka iya barci, amma Baba da sauran mutanen gidan a zaune suka kwana. Babbar damuwarsu kar ya zo sace ta aka yi. Da sassafe ya bar gidan, Inna ta shiga bedroom ta kira malaminta. Sun jima suna magana kuma ya tabbatar mata da cewar Aisha tana garin. Kuma idan har ta bari ta kai gobe za ta bar garin, kuma barin ta garin tonuwar asirinta ne. Inna ta saka hijab ta fita tana cewa, zama bai ganni ba ana shirin tona min asiri. Duk inda suke tunani sun duba amma babu Aisha. Inna ta fara kuka. Ita babbar damuwarta kar ta bar garin. Bayan sallar azahar Ismail ya kira Mami ya faɗa mata Aisha ta farka. Amma kuka take yi tana ce mishi don Allah ya kai ta gurin mamanta. Ismail ya ce, Dakta ya faɗa min ta kamu da ciwon zuciya, kuma lallai a guji abin da zai ɓata mata rai, ko kuma ya saka ta a cikin damuwa. Mami ta roƙi alfarmar ya kai ta gida har gurin mahaifiyarta, kuma ya yi mata bayanin ciwon da take ɗauke da shi, ko kuma ya sa direba ya kai ta. Ismail ya ƙara jinjina halin ƙanwar shi, yana alfahari da ita domin tana da kyakkyawar zuciya. Ya karɓi sallama sannan ya siyo mata hijab mai haɗe da face mask ta rufe fuska, suka ɗauki hanyar Kano. Tun da suka fito take kuka mai cike da nadama. Yau ga shi matar da suka tsana a duniya ita ce ta taimaka mata, matar da babu irin zagin da ba su yi mata ba, har dukanta suka nemi su yi. Amma ta kare kanta. Yanzu ga shi sharrin ya koma kanta. Wallahi kunyar haɗa ido take yi da Ismail. Wannan wasu irin mutane ne masu mayar da sharri alkhairi. Ita ma a ce tana da ikon dawo da hannun agogo baya. Har suka shiga Kaduna tana kuka. Ismail tun yana jin haushinta har ta fara ba shi tausayi. Ya rinƙa rarrashinta yana kwantar mata da hankali. Ya tambaye ta adires ɗin gidan mahaifiyarta. Mai gadi ya buɗe mishi ya shiga da motar shi. Ya fito ya roƙi mai gadi ya yi mishi sallama da matar gidan. Lokacin mijinta Ahmad yana gida bai fita ba. Mai gadi ya fito, Ahmad ya ƙaraso ya nemi su shiga ciki. Ismail ya buɗe mota ya riƙo hannun Aisha suka fito. Ya ɗau takardun asibiti da magungunan da ya siya. Suka shiga babban falon gidan. Masha Allah. Falon ya haɗu, akwai bedroom guda biyar, sai kicin da toilet, akwai bedroom biyu a saman bene. Don Allah ko zan iya magana da masu gidan? Ismail ya faɗa yana taimakawa Aisha ta zauna a kujera ta rufe fuska. Ahmad gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, kafin ya yi magana mahaifiyar Aisha ta fito, sanye da hijab har ƙasa tana amsa waya. Aisha tana jin muryar mahaifiyarta ta ruga da gudu ta rungume ta tana kuka kamar ranta zai fita. Da ƙyar Ahmad ya rarrashe ta ta yi shiru, duk da haka bai gane Aisha ba ce, domin ba ta zuwa gidan ko sun zo garin. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za.